A yayin zaman jin bahasin jama'a kan yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima, kwamitin da Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa na Cibiyar A da ke Arewa maso Gabas da ya ƙunshi jihohin Gombe, Bauchi da Taraba, a ƙarƙashin jagorancin Honorable Usman Bello Kumo, ta tattara buƙatun jama'ar a Gombe ranar Asabar. A jawabinsa na maraba, shugaban kwamitin Usman Bello Kumo ya ce kwamitin zai tabbatar ya tattara tare da miƙa buƙatun jama'a kamar yadda suka bashi, har ma ya yi wa ƙudurorin neman jiha fatan samun nasara, musamman jihar Katagum da ake ƙoƙarin samarwa daga jihar Bauchi. A nashi jawabi, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda shi ne mai masaukin baƙi, ya bayyana muhimmancin yin kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa lokaci zuwa lokaci.
Fata za a yi sauraron wannan zama da kyau, kuma kowa ya kawo ƙorafinsa bisa tsari na fahimta, ba tare da an tursasa ba, ba kuma tare da ya tursasa kowa ba. A tattauna a kai, a tabbatar kuma ya shiga kan abin da za a kai ga majalisar dokoki ta tarayya domin a yi mana adalci bisa bukatunmu.
Ƙudirin samar da jihar Tangale-Waja daga jihar Gombe na cikin buƙatun neman jiha da aka gabatar a yayin zaman, kuma masu wannan yunƙuri sun bayyana dalilansu na neman jihar musamman a wannan karo.
Al'umma Tangale-Waja muna miliyan 1,413. A hakan mun fi sauran jihohi ma da yawa wanda suke existing yanzu. Climatic condition na Tangale-Waja ta fitting growth na kowane agricultural product, masara, gyaɗa, rogo, kowane iri. Akwai mineral resources ba iyaka, manyan duwatsu su ne duka arziki ne a cikin ta. It is even part of the Benue Trust. Mai ma akwai ta a Tangale-Waja.
Baya ga ƙudirin neman jihohi da na ƙananan hukumomi, an gabatar da buƙatun nema wa mata da masu buƙata ta musamman gurabu a majalisun tarayya da wasu sauye-sauye da suka shafi ɓangaren zaɓe da na shari'a, ciki har da tilastawa kotuna kammala shari'o'in zaɓe kafin rantsar da waɗanda suka yi nasara. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.